Shugabannin ƙasashen G7 na gudanar da taronsu na shekara-shekara a birnin Hiroshima na ƙasar Japan. Wani jami'in Ukraine, Oleksiy Danilov, ya tabbatar da cewa shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky zai halarci taron a ranar Lahadi. Ya ce kasancewar Shugaba Zelensky a wajen taron na da matuƙar muhimmanci don kare muradunsu. Ana kuma sa ran shugaban zai bayyana a wani taro a ranar Juma'a. Rahotanni sun ce Zelensky zai fara zuwa taron ƙungiyar ƙasashen Larabawa a ƙasar Saudiyya kafin ya tafi Japan. Ukraine ce kan gaba cikin ajandar, yayin da tutocin Amurka ke ƙara sanya wa Rasha takunkumi, sannan Birtaniya ta dakatar da lu'u-lu'un Rasha. Za a tattauna a kan sauyin yanayi, samar da abinci, lafiya da kuma kawar da makamin nukiliya. G7 ƙungiya ce da ta ƙunshi ƙasashen Amurka, Birtaniya, Kanada, Faransa, Jamus, Italiya da kuma Japan, amma an gayyaci wasu ƙasashe takwas wajen taron na wannan shekarar. A wani rahoton kuma, sama da koguna 20 ne suka ɓalle a ƙasar Italiya, inda mutane 13 suka mutu tare da tilastawa dubbai barin gidajensu bayan ruwan sama na tsawon watanni 6 da wuni ɗaya da rabi. An gano ƙarin gawarwaki a ranar Alhamis bayan kusan kowane kogi ya cika a tsakanin Bologna da tekun arewa maso gabas mai nisan kilomita 115, kuma wasu zabtarewar ƙasa 280 ne suka faru. Magajin garin Ravenna, wani birni da ambaliyar ruwa ya shafa, ya ce wannan shi ne bala'i mafi muni a cikin ƙarni guda. Michele De Pascale ya bayyana ɓarnar da ambaliyar ruwan ta yi a matsayin bala'i wanda ya janyo hasarar rayukan jama'a, gidaje da kuma dukiyoyi. Ma'aikatan kashe gobara sun taimaka wa mazauna yankin wajen tserewa daga gidajensu. Ibrahim Muhammad, Labaran JTV.